Da 'yan damba daban-daban. To a yau dai za ku gani da wato Dogon Mamman, kuma alhamdulillahi Dogon Mamman ma dai da farko muna so kai wa mutane ka gaya musu sunanka na gaskiya da wani babban masoyinka ya turo da saƙo a baka, Alhaji Usman Saudiya, wanda ya ga ƙoƙarin da kake yi, ya ce a ɗau kuɗi a baka har naira ɗaya ɗaya na ₦3,000. Ni ma ya bani ₦1,000, ya ce gashi ni ma in sa kati, kai kuma ya baka ₦3,000. Da farko me za ka fara cewa Alhaji Usman Saudiya?
So ina ma kowa fata alkai, ina gaida kowa da fatan kowa ya yi marance lafiya. Ba abin zance mai gaskiya tunda ban san shi ba, bai taɓa ganin shi ba, kawai ya ɗauki wannan abu ya ban ya kan mai fata alkhairi. Na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara arziki. Ni kuma kowane lokaci Allah ya sa in faranta mashi ran shi. Na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, na gode sosai.
To Dogon Mamman, kafin mu ce komai, da yawa sun ga cewa farko a Gurmaɗa kake, kuma sannan ka fita ka koma ɓangaren Jamus, wanda yaƙin da kake yi yanzu ne yake burge su. To amma da yawa an ce ka ware wasu Gurmaɗa da yawa wanda tsoronsu kake ji, ko kuma menene ya sa kwata-kwata ba ka ma sha'awar in sun biyo layi ka damba da su, ka ce za ka yi damba da su? Wai masu kallo suna so ka gaya musu tsoronsu kake, ko kuma dai kawai don kun zauna tare ne kake girmama su, ba ka iya kama su kai wasa da su? Idan ka san su ba sai mun gaya ma ba, in kuma ka ce ka manta su mu iya tuna maka ba, amma ban san me za ka ce ba.
A ni ka a gurin haɗawa kawai wanda nake tsoro mai dambe da siya. Ai in gaya ma a gurin haɗawa siya wanda za a ce wanda ba zan iya dambe da siya ba, ai ba su wuce mutum biyu zuwa uku ba ma.
Ba su wuce mutum biyu ba zuwa uku wanda kake jin tsoron su?
A'a, ba tsoro ba ne, kawai dai wa'innan da su muke rayuwa, wanda za mu zo har gobe jibi. Kaga duk da na koma Jamus, akwai wanda ma cikin gurma ɗan ɗaki na yake, muna komai tare da shi lafiya lau. Abokina ne kuma gurma ɗan ne, kuma kaga duk da haka na koma Jamus muna tare da shi. To akwai soyayya da za ta sa ba zan iya damba da shi ba, ka gane? Amma Manu.
Waye kenan?
Gaskiya ga wannan shi duk da ya koma, na koma gurma da har yanzu ai ko da aka ce ana kira na, tare da shi muke zaune muna fira, aka ce ana kira na, na zo wajen. Amma to in bayan shi ya to ni a ɓangaren gurma da gaskiya ban ga wanda nake tsoron dambe da shi ba. Tsoro guda ɗaya kawai, ka buge ni. To in ka buge ni shikenan. Ni ma wata rana bayewa a ce kullum da an taka dambe ka buge ni, ni ma wata rana sai Allah ɗora ni kanka na buge ka.
To Dogon Mamman, kana Gurmaɗa kuma kana ƙoƙari kana musu aiki, me ya baka sha'awa da kai tsalle ka koma ɓangaren wato Jamus?
Kawai rayuwa ce, ka san komai da inda Allah ya kaddara, haka Allah ya kaddara can ne zan koma nema abinci na a ɓangaren Jamus. Gaskiya za ni Gurmaɗa ne ko duk da na fara dambe a ɓangaren Gurmaɗa.
Ko tsoron kisa kake yi da Jamus suke wa Gurmaɗa shi sa kai gudu ka koma cikinsa saboda dan ka dan samu sauƙi?
Ai ina gaya ma ba wani tsoro kawai. To ko lokacin da ina Gurmaɗa, waye ba ma dambe da shi dan tashi lokacin da za a ce Ramadan, in ba ka mance ba, a lokacin Ramadan gaban ka ma a Kano, ɗaya lantura ma gaban ka a Kano, ko ba ka ba, duk wanda za a ce dai yana tashi dai warin mu ne matashin mu, ba wanda ban yi dambe da shi ba, ma wanda ban buge ba lokacin da ina Gurmaɗa, kuma ba wanda ba ma da. To kana dambe da mutum kuma ai kaga ba wani harkar tsoro. Kawai dai kawai abin da sa na koma Jamus, ina ganin kawai hakan shine mafi alkhairi. Ka san komai da inda Allah ya kaddara mutum zai koma.
To misali wani ne ya ce a muna sha'awar ka dawo, ko kuma kawai a ra'ayinka ka ji cewa bari ka koma?
Gaskiya wani mutum ne, mutane ma zan ce suna da ɗan dama makwa, suka ce man koma Jamus. Abin wasa wasa dai ni na sa a ran zan koma, ban sa rai na ma kai tsaye ba, kawai dai lokaci da abin kawai dai kawai na je kawai ina kuma sha'awar kawai in koma ɓangaren Jamus.
Shine aka siyo ka?
Aka sai na koma Jamus.
Eh. To yanzu sai Kudawa ma in suka fito da kuɗin su maƙudai suka ce suna so su siyo ka ka koma ɓangaren kudu?
A ina gaya maka a ɓangare lokacin dai gaskiya magana domin Allah in ce zan bar Jamus, to ko wani kaji ya gaya maka ka ce ƙarya ne, ni a baki na kaji na ce ba za ta faru hakan ba.
To zuma da ka fara lasa ta fara daɗi kenan.
Kai ya kana faɗa haka, ina gaya ma ba ga jikina ba, ka duba fa gani yanzu.
Ka fara canjawa.
Na ma canza Alhaji, ba ma irin yadda ba.
To nufin ka misali yanzu ka fi ƙoshi kenan?
Sosai ma, kai sosai ma, ba ma kaɗan ba.
To nama kake ci ko me?
A kawai dai an dai samu dai hutun rayuwa ne yanzu. Kasan ko a sana'a dama, ko a sana'a da ake, wasu na ganin ka wannan sana'a tamu ta wahala ce. To ko a wahala ai akwai za kana wahala, amma kana samun abu mai, kana samun jin daɗin rayuwa ka kuma jin daɗin rayuwa da abin da kake so kake samu. To alhamdulillah ko ɓangaren gurma ɗaya na samu, amma Jamus kan ba yana faɗa ma ba, kai ma gaban ka an yi ɗaya an yi biyu, ina ga sati na biyu kenan ina damba gaban ka, ya kake gani? Alhamdulillah su mai gida Alhaji Zurmi suna nan, su waye ga mai gida ga su nan dai da yawa masu alkhairi. Kai ka bari kawai Alhaji, kawai dai abin da za mu ce sai dai godiya. Allah ya ƙara musu arziki, mu kuma Allah ya ƙara muna.
Buɗi a sana'a mun faranta masa ransu.
To da yawa ka koma ɓangaren wato Jamus, wanda ka koma da suna Dogon Mamman. Waye ya zaɓi ma wannan suna?
Kawai dai haka nake gani. Allah ya ba Autan Mamman yana dambe, Allah ya jarabce shi rashin lafiya. Sai na ga ina so ni ma in zo in kwatanta matin kwatin yanda Yawa ƙoƙarin da yake yi.
Ƙoƙarin da yake.
Sai na ga to ai tunda Autan Mamman Allah ba shi rashin lafiya, bai da lafiya, kuma a ɓangaren dambe shi ma mai abin gani. Kawai sai na ga ai bari in yi sha'awar in koma. Ba wai fata muke abin ga Allah ya ƙara mai lafiya ko ba haka ba, ina so ni ma in dan cika gurbin shi a wani wajen da ya bar wajen, ni ma in dan taso a cikin a inda yake yawwa In dan samu ni ma wani abu cikin kamanta.
Yanayin ƙoƙarin da yake. To da yawa an ce wai idan wasu in suka ce maka Dogon Autan Mamman, ko ba ka so sai da a ce Dogon Mamman, me yasa?
A ya ban so, duk suna ai Dogon Mamman, Dogon Autan Mamman duk ɗaya ne. Amma dai suna na ni Dogon Mamman, ka gane? Amma Dogon Autan Mamman da Dogon Mamman da Dogon, saboda kaga ai amma ni dan da shi ya gaba ina ganin so biyu ya buge ni kuma da ya ba kisa. Kaga ai lokacin na gurin mai dan da shi ya buge ni damben mota semi final ma.
Lokacin kana gudun
Ya buge ni a daidai. To kaga duk na koma shagon shi, ai ba wani abu ne ma in ma jama'a suna faɗi ne, ga san wasu na yi dan da gayya ne.
Eh, ana cewa shagonsa, kai kuma baka so a ce shi, kana ganin abokin damben ka ne, ka koma shagonsa yanzu.
To ka gani, amma duk da haka tunda mai gidan mu ɗaya kuma ya riga na zama mai gidan yawwa, to kaga dole ko an ce ni shagon shi ne, ko abin da yana so ko ban so, haka ne.
Shine, Gaskiya ne.
To, kaga.
To yanzu tunda kana ɓangaren Jamus, za mu ce me fatanka da manya-manyan supporter na Jamus na ƙasa gaba ki ɗaya?
To ni na so su taya mu da addu'a, don Allah su taya mu da addu'a a yanda suke ƙoƙari, muna jin daɗin haka nan. Ni dai har yanzu da na koma ɓangaren Jamus, babban dai supporter wanda za a ce wannan har yanzu ban zauna da su in bayan Alayhi Zulmi. Gaskiya shine kawai za a ce wannan babban supporter na Jamus wanda muka taɓa haɗuwa da shi, sai dai je muka haɗu da wani mai gidana, ka gane, shi ma sau ɗaya muka haɗu da shi a sai Alayhi Zulmin nan. Kaga su a yanda suke nuna supporter kawar ba adawa, kowa da kana dambe da baka dambe, da ɗan tashi ne kai da ba ɗan tashi ba ne kai, duk suna abin gaɗinka. To ni dai fata na da Allah da Annabi, ga na shigo cikin Jamus, ina neman su taya ni da addu'a, da Allah da Annabi ina neman addu'a, su taya ni da addu'a sosai sosai. Na zo Jamus kuma insha Allah da yadda Allah da yadda manzan Allah, insha Allah in Allah yadda zan tsaya in tsaya in yi kamanta musu iya bakin ƙoƙarin abin da suke sha'awa, da yadda Allah insha Allah ba zan ba da kunya ba.
Dogon Mamman, a kwanakin baya da suka ɗan wuce akwai wani yaro wanda shi ma ya fito daga nan gurin maɗa wanda ake ce masa Dogon Garkuwar Cindo. Dogon Garkuwar da dai da farko da an ga har ya zo yana ƙoƙarin ya kama ka dan ba kake cewa ba za ka damba da shi ba, kana cewa yaro ne. Amma kuma ikon Allah sai gashi kun yi wasa da shi, an ce yayi ma kusan kisa biyu a wannan gidan. Ya haka ne, kisa biyu ma?
Gaskiya kisa biyu ma wallahi.
Eh, to an kuma da farko an ga raina shi kai kake cewa ma ba za ka damba da shi ba.
Arena ai musu bawa tun da nake dambe ina ga mafi akasanci ma duk ma wanda zan buge, yaro ko babba wanda za a ɗora ma, ina ganin dambe na a cikin wayanka baka taba ganin na sa wai dambe zan yi dambe da mutum wai na ce mai yaro ba. Yaro yana buge babba, babba na buge yaro. Ban ɗauke shi yaro ba, kawai dai abu na Ubangiji ne, Allah ya kaddara zai buge ni. Ina ganin ma tun da na fara ma na fito na koma ɓangaren Jamus, shi kaɗai ta umman kisa biyu ta jere jere wannan yaron. Kuma ina cikin ƙudurin zan zo mu koma dambe da shi ya din a tam da muka yi dambe da shi yana ganin kawar dai ban jin daɗi ne, kwana biyu ban da lafiya, to bana so kowa ya san ban da lafiya.
Halin da kake ciki.
Yawwa, wannan ya cewa ai din tsoro ne ko kuma wani abu kawai shi sama nake dambe. Amma to kuma Allah ya sa yanzu lafiya ta dawo, sai yaron kuma Allah ya jarabce shi rashin lafiya hannu, kuma yanzu ya wuce. To shine kawai bacin raina, in ba haka ba musu ba wa YouTube duk wanda ya buge ni wannan ba wai daga ni ba ne, daga Ubangiji.
To Dogon Mamman shi duk da haka yanzu mun yi hira da shi, shi ma ina ji jiya mun yi hira da shi a nan inda ka zauna, wanda ya ce shi yanzu duk wannan kisa ma da ya maka taken lamba yayi.
Allah.
Zan so yake ya jero Jamus ɗauki ɗaya yake so gaba ki sai ya shafe Jamus tukunna. Sa'ali Kanin Bello suku dama ku yanzu ya ce ya fara sallama kuwa kai yanzu kamar yadda ya ma biyu, ya ce in ya ƙara ma biyu huɗu kenan sun ishe ka. Su kuma in ya haura ya tafi gurin su Dan Aliyu, dan da Dan Aliyu ya bige yi so ɗaya, ya ce bai san damban Dan Aliyu ba ne, amma yanzu shi ma ya gane damban Dan Aliyu. Saboda haka wace dan mara za ku ci, ko kuma in ce kai dai yanzu ya riga ya sallame ka?
Kai, mai gida bai kai ba, ai ganganci yayi.
Ya ga ya buge ni, ya ƙara buge ni, sai ai yake ganin kawar tun da ni da kan ai ina ga in dai ce zai faɗa mutuwa ko mun ya ce zai biye mana ai yau ai gobe, wallahi zaka in kana jin shi zaka je an bar jin labarin shi. To ko yanzu ba da mu yake da man bayaran, amma ya ƙara ce ai da Aliyu cikin manyan da ya zo da Aliyu ne kawai ran shi ya nuna mai yau da gobe, shi ma ya bashi waje. To ko mu in dai za a yi yau a yi gobe.
Yanzu dai kai saboda ka ga duk duniya ta ga wannan wasanni da kuka yi wanda ya maka kisa biyu, yanzu ka dan bi a hankali a dan lallaba a bashi haƙuri, kada dai ya ƙara zaburowa ya ce Ya dan bashi haƙuri ai, saboda na ga shi inda ya fusata kai da ka ga inda ya fusata, ina ji in ka zo kai ma kai kasa kasa ba.
ya ƙara mi. ya To ai bari ya dawo, bari ya dawo. Musa ba YouTube ba wai na ma alfahari ba. Na rantse da Allah da Annabi, na rantse da Allah da Annabi, duk wanda ya buge ni in dai muna dambe da shi sai na buge shi, ko waye shi, ko waye, ko ya kai adam kai, ko kaji ya ce wai ya zo na wani kumbar kumbar kawai dai Allah ya dora shi. To in ba ni ba waye ya buge babban dan dambe dai a dai mako ana Abuja?
To yanzu ga dai riƙe wannan sako naka na wato Alhaji Usman Saudiya wanda ya ce a baka naira ɗaya ɗaya naira 3,000. Alhaji Usman, ga sakonka naira 3,000 sun je hannun Dogon Mamman wanda ka ce a danka masa a hannunsa saboda ƙoƙarin da yake. Amma fa wannan wanda suke damba da shi yau kaga yayi masa kisa biyu, yana nan shi ma ya zabara ya ce wallahi shi ba bafin karfinsa akai ba. To riƙe wannan da 3,000 tukunna.
Shi mai gida, na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, na gode, na gode, Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara arziki, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Dogon Mamman, kai masa wajen kisa uku wannan, ina ji kai masa kisa biyu a yau, a ran nan kai masa kisa ɗaya, amma ya ce ba fa karfinsa kai ba fa.
Shi?
Eh.
To ba shi ba, duk wata hagu mai zahi a lokacin da nake jagoran ma da ba wanda bai kaga ɗaya lantula a lokacin da billahi lazi mai gida duk ne dan da shi ya sai na jiki na ba daɗi wanda irata ne ke yi bugu, kaga rabe ba Ebola ma, kaga to duk su rabe su waye duk dai wani hagu da ake mai zahi ne ba wanda ba mai dan da shi ba, balle wanda bugu ma bai san da zai buga ba.
To an ce kai hagu ba ta baka wahala, wai kai ka iya damban hagu ne ka iya koya abin yake?
Kawai dan hagu lokacin da ina halin dambe ne na ina ga ma duk ma wani hagu da hagu na wahala dambe shi wannan ma ai ni a raina ban ma sa ran zan ma yi tsawa, ka san dai da faɗuwa ta Ubangiji ce, amma wannan ma a raina ban sa ran ma zai iya dambe da ni har ya buge ni ba.
To a ƙarshe mai fatan ka da masoya?
To fatana da masoya, ina ma kowa fatan alkhairi, Allah ya ƙara arziki, ina Allah ya ƙara arziki, nagode, Allah ya saka alkhairi, Allah ya sa in share mu kowa hawayensa, nagode.
Masu kallon mu, kuna tare da ni Musbahu Kano YouTube a ƙarƙashin Al'ummar mu TV. Kamar yadda kuka ji wannan program da muka yi da Dogon Mamman wanda muka tattauna da shi, duk dai da Dogon Mamman ya je ya taɓo Dogon Garkwacin da Dogon Garkwacin da ya fusata ya ce kaɗan taken lamba ya fare masa. To saboda haka mu mun san cewa dai Dogon Garkwacin do ba da ina daddanne shi a nan ba, a nan ɗin ma na ga tunkula hannu yake yi kamar yana neman wasu Jamus a kusa da shi. To a nan da mun dunkule shi. Masu kallo, ku ci gaba da biyo mu a koda yaushe. A ƙarshe kafin mu sauka muna so mu ma wani kacici kacici, ba mu sani ba ko za ka ci. Wai an ce wai mage bayan mage, mage gaban mage, wai wa'annan magungunan guda nawa ne?
Ai guda ɗaya ce.
A Dogon Mamman ka faɗi ba za ka ce ka zo ka yi wa Bago Alkawaji ko daga Bago Alkawaji a ƙarshe ya ci wannan kacici kacici, amma a wannan ka faɗi. To masu kallon mu, ku ci gaba da biyo mu, ku biyo mu a wannan lambobi kamar yadda kuke ganin 07044925983. Wannan ita ce lambar WhatsApp ɗina. In kuka biyo mu za mu dinga saita ku inda za ku dinga samun wasannin mu a koda yaushe. Ni da dai naku Musbahu Kano YouTube, in Allah da a ƙarƙashin Al'ummar mu TV na zo na gabatar da wannan program a garin jihar Nasarawa, wato Maraban Nyanya, da ni da Dogon Mamman.
Ya ce hannun shi ya faɗi, ba wai ɗaukan masa aka ba.
To masu kallon mu, ga dai bana tsakanin Dogon Mamman.
Ga dangan na riga an taka rafani zai busa musu.
To Dogon Mamman kenan da shi da Bagon Aliyaro.
Ushu daura hannunka.
Ga dai damban nan ba. To kai garin gyara wando, Allah kiyaye ka a kwashe gaba. Allah kiyaye. Ga dai damban nan masu kallon mu, Musu Kano yake kawo muku wannan da me.
Ya kai ne babu yaro.
Dogon Mamman.
Ba kokowa, ba kokowa, hannu kawai kai babu yaro, kai dogon mamma, dogon mamma, babu yaro, dogon mamma, babu yaro, dogon mamma, ya kai, ba kokowa, ba kokowa, hannu sanda, hannu sanda, kada ku ce zuci ko wanda mai ce zuci, kwantar da hankalin.
Ku yi wasa wanda ya kai.
To ya ce wai ture shi. To masu kallon mu, ga damben za a taka tsakanin Shagon BC ta mai bakin wandon da shine Shagon BC daga ɓangaren kudu, yaro mai ƙoƙari kenan, da shi da ɗan ɓangaren Gurumada mai wandon shadda shine na ɓangaren Gurumada. Ba dai dan bannan.
Na gode. Ya sai da makami kayya. Kuma sakan ga mu kawo nan wurin mai gida ba. To sallama. Ka san dai shehu, an san kan dai shehu zazzaɓi ya kai. Mura ta kama shi. Dogo mai shayi, shayi ya yi ƙarfi yaro, kuma shayi kada kare azumi ne, Allah ya mai fare. Ya ga na gode, albarka ɗan Ali.
To wannan mai batarawa ne ba la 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 la. To in ya kai duka sai ya batara, a batara a to lalle ba Allah ya kiyaye. Ga dai dan nan, wannan fa mai batarawa ne. Ayya, la ilaha illallah, la aka rai sa'a fa in ya samu shi ma fa ba za a kwashe da daɗi ba. Gashi nan Shagon Bisi ya samu. A gani ko? Shi nan. Ya gaji ba. Ah, shi nan ba.
Ni ma bai
Kai kai kai, wannan mai ƙarfi ne ba. Shi nan ba ya gaji ba wallahi, ya da kaya gaji, ka gani? Shi nan. Shi nan Shagon BC ba. Kai, shi nan, la ilaha, ya riƙe Shagon BC ba wallahi. Gashi nan, shi nan. Kai, Shagon BC, Shagon BC baya ha, shi nan ba. Ayya, ya yi layi, ya dabi Shagon BC wallahi. Gashi nan. Ayya, Shagon BC ya kai shi wallahi, Shagon BC ya kai shi, Shagon BC sai da ya kai shi. Kai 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 kai.
Ga damben nan za a bushe musu. Eh, Shagon Mai Takwasara, Ushu Shagon Da. An wasa. Magana a ƙare. Wani babu Allah ce damben nan bai mai ba sai.
Masu kallon mu, ga dai bana tsakanin Ushu Shagon Inda da shi da ɓangaren Gurmada. To.
Da Dogon Mamman. Nawa da kada baka labari. Na ina. Ha, ga damben nan nawa da kada baka labari. Ha. Amin Malugu ban tafiya, amin Sale Karan Gado mai dori. Amin Jamilu na Kabiru Kebi Kebi. Amin Jamilu na mahaukaci da kuɗi masu hankali na. Allah gaisuwa sannan yana miƙa ma.
Ga dai damben nan masu kallon mu. Ga dai damben nan an koma. Masu bawo Kano YouTube ya gamu gonan dambe.
Kai, Ushu Shagon Da, Shagon Mai Takwasara, Ushu Shagon Da.
Ga dai damben nan Shagon Mai Takwasara da Ushu Shagon Inda.
Alherin Allah kai maka garkuwar tafi da Argungu, garkuwar tafi da Argungu mai kyauta da mabiyan bashi. Allah kawo lawali Talatan Mafara. Ana fafata, ana sake fafata, wannan wanda kada baka labari. Ko su shago yanda, ko su shago yanda, shago mai da kwasara, ko su shago yanda, shago mai da kwasara. Na waje kada baka labari, na waje kada baka labari. Abun ba daɗi ne nama da kanwa. Ana na ana fafatawa. Ha, hankalin mai gangama ko maganana. Sai amma ma da dan kana wanda abu. Ta ta.
O ga dai damban nan. Ga dai damban nan an koma Usu Shagon Inda da Shagon Mai Takwasara. Shagon Mai Takwasara shine mara hula. Usu Shagon Inda shine mai hula daga ɓangaren wato Jamus. Shagon Mai Takwasara shine daga ɓangaren Gurmada shine mara hula. Ga dai damban nan.
Haro da ɗan ƙasa mai gwari wakilin Hausawa, ina ka tangar sukari, ana fafatawa, ana fafatawa, ana fafatawa. Nasiru Kwastan ya rima ɗan sarki mai dole, kwastan maganin ga zama hanya. Ha! Ana fafatawa, ana sake fafatawa. Na waje kada baka labari, na waje kada baka labari, na waje kada baka labari, na waje kada baka labari. Ƙasa da sama, ƙasa da sama. Babu Aliyaro shigo ciki, dogon mamman shigo. To ai da ga aikin hankali ku ne ku ta bai bai faɗa faɗa. Yawa mai faɗuwa ya faɗi. Tura ne gurin uban tura. Yawa tura ne ne kuma tura. Turewa za a yi a ture a sake juna. Yawa a sake juna ture yawa. Yawa ka ji gani a gurin dambe. Ka ji aikin hankali mai faɗuwa ya faɗi. Yawa ture a ture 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 a ture kawai ba sai an yi ba a ture. Babu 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 a daure a daure babu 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 ba sai an zage zage ba a daure a ƙara daurewa ba sai an zage zage ba maganar zage zage babu babu.
To ga fa wani dan to ga wani dan fa ana so a haɗa shi da wani mara gata. To Allah dai ya kiyaye.
Bala Autar Papa. Ya ce zai ba shi hannu ne, amma ya hankali wurin ba da hannu. Ka hankali ne wurin ba da hannu.
A ba ta amana.
Hankali wurin ba da hannu.
Ba ta amana. Sagira. Bala Autar Papa. Bala Autar Papa.
Daura hannun ka babu Aliyaro. Ushu ya isa haka.
Bala Autar Papa.
To wannan damban da akwai abun dariya. Dole akwai abun dariya.
A dawo. Ka a dawo da ana.
Hai ka matso nan baya. To ga yana lissafi ba.
Bala ne tsohon ɗan namiji in kai sanya kuma sai sanya da ka. Kaga yayi suna ce. Ga raban nan sai ya aikin gara. In kai sanya a kwashe kai yanzu ba abin da ya sha mana kai. Idan kai sanya a kwashe kai yanzu.
Autan Papa. Bala Autan Papa. Bala Autan Papa. Abiya. Wayo Allah. Bala Bala Autan Papa. Bala Autan Papa. Gashi na ana fafata. Bala Autan Papa. Kai. Wala hawla wala quwwata illa billah. Wala hawla wala quwwata illa billah. La ilaha illallah. Kai. Gashi da Bala Autan Papa. Bala Autan Papa. Yana da sabi. Kai. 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 Ba ga la ilaha kai.
Ya zuba da
Bala Autan Papa. Kai da kai ana ne. Fado ala keta. Bala Autan Papa. Wala hawla wala quwwata illa billah.
Ya zuba da shi. Ya zuba da shi. Ya zuba da shi.
Kai, ba kisa, ba kisa.
Wannan damban kuɗi aka samu su ɗazu sun yi dai an bige a.
Ga dambe na damben ₦3,000. Kai, babu nero. Kai. Ta, dogon mamman dan sanyin na. Ku yi damben ku ba cin amana, a yi dambe da gaske da
Ya ƙara bige shi.